Kuma in Allah ya yarda za mu ci daɗi lafiya da wasu su dinga zagin wasu. Uba fa bai fi uba ba. In yanzu kun ɗau wancan ubanku ne, kuma fa wannan ubanmu ne. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko ina gode wa Allah da ya ara mana lokaci, ya busa mana rai da lafiya don mu tattauna abubuwan da za su kawo ci gaba a jihar Kano. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma gwamna kuma in taya shi murna ƙarin samun shekaru da Allah ya hore mai da kuma lafiya da kawo wa Kano jihar ci gaba wanda ba taɓa samu a duk gwamnatocin da aka yi a Kano ba. Mun sani mai girma gwamna kullum ƙoƙari yake yanda zai mai da Kano sabuwa, kuma dama yana cikin blueprint ɗinsa. Kowa ya san mai girma gwamna mutum ne jajirtacce wanda a koda yaushe yake ganin ya saka 'yan Kano da alkhairi bisa abin da suka yi mai. Ba wai mun sani 'yan Kwankwasiyya ba su kaɗai ba ne ba suka yi zaɓe. Mutanen gari ma sun zaɓe shi saboda irin kyakkyawar alaƙa da yake da ita, da mutunta mutane, da mutunta malamai, da mutunta masoya, da mutunta jihar ma gaba ɗaya. Mai girma gwamna jajirtacce ne, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da mai girma gwamna wanda shi ne gwamna tilo wanda ba za mu taɓa ɗaga shi a sikeli ba mu ce mun ji kunya wajen kawo ci gaba da yake yi.
To baya ga wannan sha'ani na nuna goyon baya da Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf tare da gamsuwa da kamun ludayi. A 'yan kwanakin nan an ji da raɗe-raɗi ya yi nisa na cewar gwamna zai koma jam'iyyar APC. Lamarin da har ta kai jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ana kallon ya ce idan har za a tafi a ajiye musu gwamna domin ba da ita aka zo ba. Lamarin ya ɗauki ɓangaren da kowa yake kare tsagin da ya amanna da shi. Za mu so mu ji matsaya ta Honorable Abdulrahman Abubakar, duk da dai dama ka faɗa ka ce kana tsaye tsam akan batu na Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Shin har yanzu kana nan ko kuma dai akwai yiwuwar sai an ƙara duba yiwuwar komawa jam'iyyar APC?
A'a, ni ba na tantama. Ni tsakanina da Injiniya Abba Kabir Yusuf sai godiya. Kuma kowa ya san ni ba mulki ba ne ya haɗa ni da shi. Kuma kowa ya san yaddaddensa ne, ni amintaccensa ne, ya yarda da ni. Wanda tsakanina da shi sai Allah. Kuma ni matsayata tuntuni dama, ni matsayata so nake in ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tafi a APC. Don me? Don ya kawo wa Kano jiha a Kano ci gaban da ba taɓa samu ba. Kowa ya san rashin bambancin wannan jam'iyya. Mai girma gwamna yana samun tasgaro, yana samun ɓacin rai, yana samun matsaloli wanda duk wanda yake kishin Kano, duk wanda yake son mai girma gwamna ya san ba a tafiya daidai. Kuma ina mamaki ko kuma abin yana bani mamaki har da zan ga an tara wasu yara mata ko maza an ba su sifika wai suna yi wa mai girma gwamna wai Allah ya isa. Wannan abin kaico ne, abin Allah ya isa bai dace ba wannan abun. Kuma wannan abun da aka ƙirƙiro shi a jihar Kano abu ne wanda duk mai hankali, duk malami ya san shirme ake yi, ba daidai ba ne ba. Kuma shirmen ma tun daga farkon abin da ya faru, a ce wai ka saki gwamnati kuma ka tafi neman gwamnati. Wannan wani irin shirme ne. Kuma an riga ana cewa mutane wai jagora bai sani ba, wai bai san komai ba. In mafaɗin magana wawa ne, majiyanta ba wawa ba ne ba. Kowa ya san duk abin da mai girma gwamna zai yi tun daga farkon gwamnati har izuwa yanzu. Banda yanzu da aka ga cewa ba shi da mutunci, bai ma san me yake ba, kuma ya tafi ya je ya ƙwato kansa ‘yanci da mutunci don jihar Kano ta kawo ci gaba. Magana a ce wai ba wanda ya sani, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma mu muna ɗaga ƙafa saboda girmama da mai girma gwamna yake girmama duk waɗanda suka taimake shi. Yana duba wannan, shi yasa ya ja bakinsa ya shiru. Kuma mun gode Allah da Allah ya ba mu gwamna natsatstse, ba mai soki burutsu ba, ba wanda zai zo ya dinga faɗin maganganu off head ba. Ka tara yara su ci wa mutane mutunci, su ci wa gwamna mutunci. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Ku bari za mu fito, za mu nuna mu ma 'yan halak ne. Billahi azim la ilaha illa huwa. Duk wanda ya yi irin wannan, idan muka yi declaring, in ba ransa sai ya ɓaci ba, Allah ya tsine mun albarka. Na rantse muku da girman Allah ba za mu tafi da wannan shashancin da za ku zo kuna yi ba. Duk wanda ya ce kules za mu ce mai chance. Mun ɗaga ƙafa zuwa ɗan wani lokaci. Idan Allah ya sa an fahimta, an gane kurakurai ake yi, a zo a gyara. Ba damuwa a zo mu haɗin gaba ɗaya mu zo mu tafi APC kamar yadda jagororin kowace local government suka yi. Ba wai Mai girma gwamna ba ne ba fa ya tattara mutane. A'a, mutane wakilan kai oga su ne suka tattara mutane, suka ce suna ba da shawara. Kuma shawara suka ce, kai fir'auna ne ko kai annabi ne da ba za a baka shawara ba? Ai ba wanda ba a ba shawara. In an baka shawara shikenan sai ka ce raini ne ma an baka shawara. Ka ɗora kanka izza ta Allah, kai ba za a baka shawara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ma suna ba shawara. Mace ma ta ba da shawara kuma an samu nasara a addini. To dan me dan an ba da shawara? Duk abin da aka yi kowa ya san da kai aka yi, amma kana gaya mutane ba a sani ba. Kuma kana tara yara su wa'annan suna ba da sifika masu son a ɓata, su suke ba da sifika a ciwo mai girma gona mutunci. Billahi azim la ilaha illa ba za mu juri wannan abun ba. Za mu ba da lokaci, idan Allah ya sa kun gane kun gyara, to za mu bari. Kuma ina son ba da question, tambaya zan yi. Mu ku fito ku faɗa mana laifin mai girma gona, ba ku dinga tara mutane kuna soke surutun Buhari ba. Me ake cewa, irin surun Buhari. Ku tara mutane ku faɗa musu mai girma gwamna ya yi kaza, mai girma gwamna ya yi kaza, mai girma gwamna ya yi kaza, ya sauka daga tsarin Kwankwasiyya kamar yadda kuka gaya wasu a baya. Shin ku je ku ɗauki blueprint ɗin da mai girma gwamna ya yi campaign a cikinsa. Shin menene ya sauka daga tsarin da ake? Shi ne kawai. In ya sauka sai ku zo ku faɗi. A'a, in ya yi wani abu sai ku zo ku faɗi. Amma kun zo kuna faɗin maganganu, kuna tara yara suna wannan abu, ba daidai ba ne ba. Kuma ko mutum a nan Kano aka haife shi, ko zuwa ya baƙo yake cewa ya yi talla, mun yadda ya yi talla, amma fa ba za mu yarda da cin mutunci ba. In ba mu ɗau mataki legal action ba, to za mu ɗau matakin kanmu. Ba za mu yarda da wannan cin mutunci ba.
To amma misali, honorable, idan kana batun cewar wataƙila ba za ku gamsu da dukkanin wani abu da za a yi muku na ƙoƙarin taɓa muhibbar gwamna ba. A gefe guda ana kallon shi gwamna ya ja baki ya yi shiru, shi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai fito kai tsaye ya faɗi cewar ga laifin gwamnan jihar Kano ba. Wasu suna ganin kamar mabiya daga ɓangaren gwamna da ɓangaren Kwankwaso su ne suke ƙoƙarin kawo wannan rikicin.
To su waye suke control ɗin ɓangaren gwamna? Ka gaya min wanda ya isa ɓangaren gwamna. A ɓangaren oga ne su suke yin komai. Ɓangaren oga su suke yin komai, su suke tsara komai. Su ne ba sa son zaman lafiya, su ne suka raina gwamna, su ne suka ɗauke shi bai san komai ba, su ne suka ɗauke shi ba ma gwamna ba. Inda umarni yana yin umarni, magana gwamna fa ko reza ba ta kai ta kaifi ba. Amma an yi matsayin lokacin da yana yin umarni a ƙi, kuma ya daure ya cije. Ba wata magana da zai yi. Allah baya goyon bayan zalunci, kuma Allah shi ya haskaka Abba aka zaɓe shi. Ai oga ya taɓa ajiye wani a ɗan takara ya ci? Bai ci ba. Amma wannan sau biyu Allah yana sa ana fito da shi. Mun yadda silaka komai da sababi, ba ma raina sababi. Shi sa mai girma gwamna ya shiru. Amma fa shiru ba za mu yarda da cin mutunci ba. A zo a sa yara su dinga zage-zage. Billahi al'azim la ilaha illa huwa, a shirye muke tsaf. Kuma muna da yara irin wa'annan da kuka ajiye, irin 'yan mata wanda ba su yi aure ba muna da su, irin yara 'yan shaye-shaye muna da su, wanda za su zo su hau kan drum su yi zage-zage mu ma muna da su. Amma kowa ya san tarbiyyar mai girma gwamna tarbiyyar gidan malamai ce, ba tarbiyyar soki burutsu ba ce, ba tarbiyyar da za a zo ana faɗin maganganu yana rama ba ne ba, baya wannan. Mu abin da muka ce muku, ku zo ku faɗi laifin da mai girma gwamna ya yi. Ya sauka daga kan tsarin Kwankwasiyya, tsarin ta da aka ce bai kai yara makaranta ba, bai gyara makarantu ba, bai gyara tituna ba, bai yi gadoji ba, bai taimaki mutane ba, bai taimaki 'yan fansho ba. Mu ba ma gini muka yi musu ba. Kuɗin ya sai da ginin da kuka yi, ya zo ya ba su kuɗaɗensu a hannunsa su raba. Ba ɗaukar kuɗin 'yan fansho muka yi ba, ba rage kuɗin ma'aikata muka yi ba don mu tara kuɗi a lalitar gwamnati. A'a, mai girma gwamna inda ake sata kuɗi ya datse. Ku gaya mana me laifinsa, me yayi. In kun ƙi faɗi, domin mun san laifuffukan ku duk da kuka yi daga shigowar gwamnati zuwa yanzu, yanda mu aka yi komai tun daga 19 har zuwa yanzu, tun daga 2011 har zuwa yanzu, ba abin da aka yi a Kwankwasiyya babu ne. Kuma ƙarya kowa yake yi ya ce ban yi wahala ba, kuma kowa ƙarya yake yi ya ce ban yi hidima ba. Amma ni ba na gori, kuma ni ba na gori, ba ɗabi'a gidanmu ba ce ba. Ni ba na gori, amma za a fito abin da kuka yi mu ma za mu faɗe shi. In mun yi wani abu ku faɗe shi. Idan harkar gori za a tashi a zo a yi. Mutanen Kano za su yi Alƙalanci, za su gane waye yake da gaskiya, waye baya da gaskiya. Amma ni na sani mai girma gwamna duk mutanensa yana tare da su tun daga 99. In an ce saboda mai girma gwamna oga ya rabu da su, wannan daga 99 zuwa har yanzu duk saboda mai girma gwamna suka rabu da shi. Ai wanda suka to 99 daban, da aka zo 2011 daban, da aka zo 27 daban, su ma da aka zo 2023, 2019 daban. Me yasa duk suke tafiya? Saboda Abba. Lokacin da aka sai da Ɗan Bichi, shi ma saboda Abba suka tafi. Da Allah a bar wannan magana.
Honorable, a ƙarshe ina saƙon ga al'ummar jihar Kano da kuma fata, tun da dai ka ce ka gamsu a shiga jam'iyyar APC.
Eh, ni na gamsu a shiga jam'iyyar APC.
Ina saƙon ka a ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mu girmama junanmu, mu mutunta junanmu. Mun riga tsarin Kwankwasiyya ya haɗa mu, mun zama one family, har ya kai ga auratayya junanmu. Mun zama 'yan uwa. Amma fa ba zai yiwu ba ko da ba a samu fahimtar juna ba, gida ya ketu, wasu su dinga zagin wasu. Uba fa bai fi uba ba. In yanzu kun ɗau wancan ubanku ne, kuma fa wannan ubanmu ne. In kun ce mai ga matsala, mu ma za mu gaya muku ga matsalar ku. Amma dai ina ƙara ba da saƙo, a faɗi matsalar mai girma gwamna wadda ya yi. Mun kun kasa faɗi, za mu zo mu faɗi taku. In kuma kun gyara, za mu yi shiru baki alaikum. Kuma in Allah ya yarda za mu ci daɗi lafiya da yardar Allah. Ku yi mana fatan alkhairi. Allah ya sa mu ci daɗi lafiya.